Suka kira suka ce abin da za a ba su, za a ba su miliyan 6. Muka yi, muka yi, muka roki arziki su rage mana, suka ce da akan miliyan 6 nan ba su rage mana ko sisi ba. Suka dinga yi mana barazana, muka shiga fita da yan uwa da sauransu, aka dinga karo karo, aka haɗa kuɗaɗen nan miliyan 6. Sai suka sake kira suka ce to yanzu mun haɗa kuɗi, sai muka ce musu akwai kuɗi. Sai suka ce to yanzu mu je mu siyo musu Peak, madara Peak katan ɗaya, a Maltina katan ɗaya, giya ta gwangwami katan ɗaya, sa'annan mu tura musu da credit na 500. Lokacin abin da ya faru shine lokacin ranar Talata da daddare, misalin ƙarfe 12 na dare, kowa ya kwanta, ba mu san ma mu lokacin da suka je suka ɗauki yayana ba, domin a lokacin da sun je sun ɗauke shi sun shiga gari, akwai mai POS da wani yaro mai shayi, su suka fara kamowa a cikin gari. Shine suka azabtar da su, suka zo da su a ɗaure gidan yayan nawa. Da suka zo gidan yayana, suka shiga gidan yayan nawa, suka fito da shi. Bayan sun fito da shi kuma sai guda ɗaya a ciki, wani dogo, sai ya koma cikin gidan, ya je ya yi bincike, face-face da ɗakunan su, ya ɗebi kuɗaɗe masu yawa. Sa'an nan kuma suka fito suka tafi da shi. Su waɗannan guda biyun kuma sai suka sake su. To da suka tafi da su, bayan kwana ɗaya sai muka yi magana da su, suka ce ga abin da za a ba su, za a ba su. Su suka kira, da suka kira suka ce abin da za a ba su, za a ba su miliyan 6. Muka yi, muka yi, muka roki arziki su rage mana, suka ce da akan miliyan 6 nan ba su rage mana ko sisi ba. So suka dinga yi mana barazana, muka shiga fita da yan uwa da sauransu, aka dinga karo karo, aka haɗa kuɗaɗen nan miliyan 6. Da an haɗa kuɗi miliyan 6, sai suka kira mu cewa mu je mu kai musu wannan kuɗi. So sai suka kashe wayar. Sai da aka samu kamar kimanin awa 2, sai suka sake kira suka ce to yanzu mun haɗa kuɗi, sai muka ce musu akwai kuɗi. Sai suka ce to yanzu mu je mu siyo musu Peak, madara Peak katan ɗaya, a Maltina katan ɗaya, giya ta gwangwami katan ɗaya, sa'annan mu tura musu da credit na 500. So sai da muka yi wannan kuma, sa'annan da suka kashe waya, sai da aka sake samun awoyi sun kai 2, sai suka sake kira shaf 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 mu zo mu kawo musu kuɗi. Sai na ce ina za mu zo mu kawo musu kuɗi? Sai suka ce mu zo Ganji. Shine muka yi ƙoƙari muka zo Ganji. Suka ce idan mun zo Ganji za su kira mu. Da mun zo Ganji, kafin ma mu faka sai sun kira mu a waya.
Shi Ganjin jeji ne ko kuma ƙauye ne?
Gari ne. Da na zo Ganji suka kira mu a waya, sai suka ce mana mu tambaya ina ne hanyar Loto. So shine kafin ma mu gama tambayan ina ne hanyar Loto, so akwai mutanen da sun gamu da yake sun faɗi mu siyo musu kayayyaki da yawa da kaya da yawa. Jami'an tsaro ba sojojin da suke aiki a Ganji sai suka tare mu, suka ce ba su yarda da mu ba, za su yi mana bincike. Shine da suka yi bincike sai muka gaya musu mu ne mutanen da aka kamo dan uwanmu, da yake da mun sun sani, sun karɓi mashin ma a hannunsu lokacin. To shine muka ɗan tsaya a nan dai, da suka ɗan yi mana bincike shine suka ba mu dama na shiga cikin daji, na je na kai musu kuɗin. To da na kai musu kuɗin.
Lokacin da ka shiga daji ka kai musu kuɗi, a ina ka same su? Ka same su ko kuma kawai baka ga kowa ba?
Na same su a daji ne kan dutse, saboda ke daji ne, ni ban san wurare ba, a cikin duwatsu ne. Domin sun kira ni cewa in na miƙe wannan hanya ta Loto zan same su akan wani duwatsu ne. Haka nan da daddare ne kunna mashin, ina tafiya, ina tafiya, shiru, daji ba kowa. Sai can ina tafiya kawai sai na ga fitilu, amman fitilu, sai na kashe mashin ɗina. Sai suka zo suka same ni. A lokacin da suka zo suka same ni, suna same ni kawai suka kewaye ni kawai, suka dinga sakin wuta ko ta ina. Aka zo aka samun bindiga aka suka ce mini in je in ja mashin. Na goyi guda ɗaya, sauran suka biyo mu a baya, suka ce mu je gun ɗan uwana in taho da shi. Amma idan na yi musu banzan tuƙi, shi wannan dogo ya ce zai fasa min kai da bindiga. Shine muna ja, muna ja, mun hau dutse. Na ce masa to nan dutse ne, su suka saba tukin dutse, ya ja mashin ɗin tun da haka ne. Sai na bashi mashin ɗin ya ja, muka je. Shine har muka je wuraren su, na ba su wannan kaya, sannan suka bani ɗan uwana muka taho da shi.
Da ka je ka samu ɗan uwan naka, a wani hali ka same shi?
Na same shi a halin ba wata matsala, domin ya na bayan mun taho ma na tambaye da cewa sun daddake ne, sun ba shi wahala, ya ce a'a, suna ba su abinci, bai su ba shi wata wahala ba, sai dai datti kawai a jikinsa da yake baƙi ƙirin, da yake wuri ne ba mai tsafta ba. Shine kawai abin.
Bayan ka taho da ɗan uwanka kuma sai me ya faru? Kun zo kun kawo rahoto wajen jami'an tsaro?
Eh, bayan na taho da ɗan uwana na zo ni Ganji, sa'an nan na zo wurin sojojin nan, na gaya musu ga yadda muka yi, Allah da cikin ikonsa mun fito da 'yan uwanninmu. Sai suka bani shawari, suka ce to yanzu dare yayi, ba za ka tafi gida ba, ka zauna ka kwana a nan. So a lokacin nan nima sai za a kai kamar misalin ƙarfe 10 ko irin 11 nan dai ko dai 10, da yake duk ban duba agogo ba tunda dai abu ne a rikice. Suka ce mun ba dama towa in zauna. Suka ɗan ba mu abinci, da suka ba mu abinci na ce na tunanin cewa to tun da yake an san mun taho wannan wuri, idan ba mu koma gida ba akwai matsala. Sai na yi ƙoƙari a waya na kira mutanen gida, na gaya musu cewa to hankalinsu ya kwanta, yanzu mun fito da shi, muna tare da shi, yanzu muna wurin sojoji ne a Ganji, amma su yi haƙuri za mu kwana, idan garin Allah ya waye za mu iso zuwa gida.